Barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 28 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 1 ga watan Oktoba shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa 2024. Musoma labarin namu da ministan kula da sha'anin noma da kiwo, Colonel Alhaji Muhammad Usman, wanda yake ci gaba da rangadinsa a cikin jihohin ƙasa baki ɗaya domin gani da ido yadda damana bana ta wakana. A shekaran jiya ya kasance a jihar inda ya ziyarce-ziyarce a wuraren gandarori daban-daban wanda shugaban ƙasa ya sa aka gyara. Minista yana tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isuhu Mamman, wanda a ƙarshen ziyara ya ma abokin aikin Biza Abubakar bayani kamar haka.
Lalle ne mun fara da gidan Rumji, mun zo mutane sun ma ƙara yankan hatsi saboda sun sa rumbu sun fara bugun shi. Daga Rumji mun tafi cikin yankin Madarunfa, mun ga nan kuma inda ake noma kusan gulbi, muka samu ƙaramar ambaliyar ruwa ta gulbi. Amma wanda ke yankin Maraɗi ya san wannan alheri ne. Inda aka ce gulbi ya yi wanki, kenan ya nuna cewa in Allah ya so bayan damana akwai wata damana. Nan Maraɗi muna cewa gulbi ya yi wanki, kenan ya kawo ruwa masu yawa har ya zubar da su a kewayen shi. Muka je kuma gandari na Jambali wanda shugaban ƙasa ya ba da umarnin a rayar da shi. Yau jiya mun je mun gani aiki ya yi kusan ƙarewa, in Allah ya so ma'aikata sun ba da tabbacin cewa in Allah ya so bana za a noma rani a cikin shi. Daga sani yau safe muka fara muka zo Caɗuwa, inda noma kuma alhamdulillah mun ga manoma sun samu lokacin gona. Muka je Mayayi, mun ga inda kuma aka keɓe saboda fannin kiwo, shi ma saboda a raya wurin don ciyawa ta fito. Na wurin alhamdulillah ma'aikatan gurin su mamu labarin cewa da shekara 3 abincin su kenan wannan ciyawar, a yanka a sayar a ba dabbobi, bukatocin kowa ya biya. Muka je kasuwa ta sai da ita ma abincin noma. Mun tardo an fara kawo amfanin gona cikin wannan kasuwar. Daga nan Allah ya kawo mu yau nan ga Bauɗeta da muga wannan gonar ta jama'a inda aka kwatanta wake da dawa da gero. Kuna hali aka sarrafa shi akan cikin wata hikima ta noma wanda ake tonawa a yi rami a sa taki a ƙas don a raya gurin. Alhamdulillah wani shekaran bar Maraɗi sai mu Allah godiya. An yi ruwa mun samu rashin rayuka da ɓarna, amma alheri na bana manoma sun ba mu bayanin cewa da leƙa baya zuwa shekara da 30 da abin da wuce, sannan a kwatanta ce a an yi hatsi kamar na bana ko an yi dawa kamar ta bana. Abin buri shine da an juya an ƙara wannan damuna, wannan damuna a shiga noman rani saboda a tabbatar da 'yancin ƙasar nan a fannin abincin da za a ci ko abin za a sha na fannin kiwo. In Allah ya so, da minista ba da umarni da mun ƙara wannan damanar, tun da Allah ba mu ruwa, sai mu amfani da wannan ruwan da Allah ba mu don kowa ya dukuma a jinin rani. Kenan bana munan jihar Maraɗi sai dai mu kai ma wani cimaka ya amfani da ita. Ƙididdigan da aka yi aka ce yau mun kai 80 zuwa 80 da goma a kashi 100 abin da ake nufi a samu a shekara ta da kowa da kowa.
Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya kawo minista tare da jama'a da ke ruha mishi baya, sun zo sun ga yadda damana ta ba da a yankinmu na Bauɗeta. Wannan abu mun ji daɗin shi ƙwarai, kuma abu ne wanda yake da mahimmanci ga magabaci ya zo ya ga menene al'umma shi shekara ta ba su. Wannan abu mun gode ƙwarai, muna godiya, Allah ya ja da zamani. Muna so kuma mu ja hankali zuwa ga al'ummar mu da suka samu wannan amfani. Su kiyaye, Allah ya ba su don su ci da iyalinsu. To a kiyaye da saida shi. Saida shi ga mutane 'yan kasuwa su zo su sayi arha. Wani lokaci a koma ana neman shi cikin tsanani, ba alheri ba ne. Mutane muna kira Allah annabi a kiyaye, a tattala, a adana. An ga cikin halin da aka hito na baya. Allah kawo mana wata damuna mai albarka, wannan da muka samu, Allah sa mu ci lafiya.
Daga nashi waje, gwamnan jihar Dosso, Brigadier Janar Iro Umaru, ya gudanar da wata haɗuwa tare da sarakunan gargajiya da kuma wakilan addinin Musulunci na yankin na Dosso. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Umar Gobe daga Dosso.
Wannan haɗuwar da aka yi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Dosso, Général de Brigade Iro Umaru, ta samu halartar sarakunan gargajiya da kantomomi na dukkanin gunduma da ke cikin jihar Dosso da kuma dukkanin wakilai na addinin Musulunci da wakilai na horar hula sun kasance a nan ɗakin na muhawara, inda an ka tattauna bisa bayanai da sun ka shahi kwanciyar hankali da kuma dukkanin matakai da tsare-tsare wanda za a yi don cimma buri na magabatan ƙasar tamu ta Nijar na ganin cewa ƙasar tamu ta kwan lafiya ta kuma tashi lami lafiya. Cikin bayanin nashi, gwamna jihar Dosso ya yi bayani bisa buri na magabatan ƙasarmu da kuma dukkanin bukatoci wanda ake da zuwa gare su, su da sun ka kasance wakilai na al'umma, ta hanya wayar da ma al'umma kai bisa zamantakewa cikin sulhu da kuma kwanciyar hankali, da kuma bisa isar da wannan bayani da ya shahi sanar da hukuma idan sun ga dukkanin wani abu wanda ba su yarda da shi, ba su tantance ba, su sanar da hukuma da a ɗauki matakai wanda sun ka cancanta. Duk da cikin bayanin nashi, gwamnan jihar Dosso ya yi fatan cewa wannan haɗuwa za ta yi dalili na kasancewa kenan su kansu wakilan da ma al'umma za su samu sanarwa bisa matakai da kuma tsare-tsare wanda ya kamata a bi don a nemi kwanciyar hankali wa ƙasar tamu ta Nijar, a kuma tabbatar da shi yanda ya kamata a cikin sassa daban-daban na ƙasar tamu gaba ɗayanta.
Har ila yau a jihar ta Maradi, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isuhu Mamman ya jagoranci wani aikin gayyar shara da kuma ƙara tsaftace muhalli a birnin na Maradi. Wannan kin kuma bisa umarnin ministan cikin gida Muhammad Tumba, an samu halarta duk wasu masu faɗa a ji na garin na Maradi. Hussein na Ba'o tare da Nafi Alhaji da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kamar yadda ministan cikin gida Muhammad Tumba Abubakar ya ba da umarni a kowane ƙarshen wata a jihohin ƙasar nan a yi aikin gayyar tsaftar muhalli don yaƙi da waɗansu cututtuka masu nasaba da ƙazanta da kuma haskaka birane. A safiyar yau jama'ar Maraɗi, jami'an tsaro, ma'aikatan gwamnati, sarakuna gargajiya, 'yan farar hula, 'yan kasuwa, maza da mata da yara sun karɓa kiran gwamnan jihar Maraɗi, kwantarolin sanda Isu Mamman, inda suka yi turuwa don shara daga 'yar Sunita har zuwa tashar Ashura, tare da kwashe yashi da ke rufe hanyar Maraɗi zuwa Zandar da kuma cikon waɗansu ramuka. Wannan kuwa domin tabbatar da tsaftar muhalli a wannan birni na Maraɗi, sannan da yaƙi da waɗansu cututtuka.
Don akwai dauɗa, to kenan akwai matsaloli na lafiya da ke faruwa. To za mu kira ga malamanmu, sarakunan gargajiya, muna so idan Allah ya so, dole za a huɗuba ta Juma'a a ja hankalin jama'a biskan tsaftace muhalli. A tsaftace muhalli lalle ne aiki ne na jama'a. Idan kowa zai tsaftace gidan shi, to sauran da ya saura sai kuma ma'aikanta kamar al'adar sauransu tsaftace manyan manyan santoci. Kaga haka mun tsaftace garinmu, mun tsaftace jihar mu, kuma su nan Allah so ba sun kewaye wajen mu ba. Za mu ci gaba da kira ga jama'a. Ƙungiyoyi ne na matasa, ƙungiyoyi na mata, sarakunan gargajiya ne, malamai ne, jami'an tsaro ne, bakin gwamnati ne. Lahadi ta ƙarshen watan Oktoba za mu gamuwa kuma hallau mu sake wannan aikin.
Wannan aikin gayya na ƙara nuna yadda jami'an tsaron ƙasar nan na Majalisar Ceton Ƙasa suka yi ma buƙatun al'ummar ƙasa riƙon kurar makaho, wato sun riƙe ƙasa da dukkan ƙarfinsu da basirarsu tare da kyakkyawar hulɗa da jama'ar ƙasa, abinda ke tabbatar da cikakken 'yanci da dogaro da kai na dindindin a wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Daga nata waje, ma'aikatar 'yan sanda ta feji, kamar yadda ta saba yi, a yau da safe ta kira wani taron manema labaru domin bayyana wasu gungu biyar na 'yan fashi da makami da kuma barayi wanda suka shahara a wajen sata saluloli da sauransu. Mataimaki na babban alkalin ƙasa Inusa Ibrahim ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Ƙungiya biyar da za a gama su, hudun cikin ƙungiyoyin duka ɓarayi ne. Ƙungiyar ta biyar kuma mutane ne masu yin lalan kuɗi, wato faux billets. To cikin ƙungiyoyin nan hudun da yake su ɓarayi ne, za ku gane da cewa ratkaman ko ina cikin Yamai suke ayyukansu. Ƙungiya ta farko suna opere ne can wajen Ceinture Verte, inda za su sa yarinya mace A gaba bisa hanya ta tsaida ku, kana wucewa ta tsaida ka, ta tambaye ka occasion. Yanzu in ka tahi aje ta, sai ta kai ka inda suke, sai saura su huto su kama ka. Ta biyu kuma, su kuma nan wajen Ecogar da Wadata, babu kowa daga kai sai su, sai su hambare ka su ƙwace ma abin da ke tare da kai. Ƙungiya ta huɗu ita kuma can wajen su ne take lalan aikinta. Su kuma mutane ne wanda suka hau moto sai su bi mutum, shi ma dai sannu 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 sai ya kai inda babu shi, babu kowa, sai su hambare shi. Akwai kuma wa'anda su in suka bi mutum gidan shi suke taya da an buɗe domin su ci gaba da tsare mu, da tsare dukiyoyinmu, da tsare kuma fami namu. Kuma wannan aiki nasu sai mu sani da cewa su kaɗai ba su iya shi. Kenan dole mu da suke da aiki, suke aiki saboda su mutane da ba mu yarda da su ba, sai mu kira, mu haɗi, za su zo su bincika.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda dangance da matakin da gwamnati ta ɗauka don kawo ma jama'a sauƙi a gidajen asibiti a wani fannin kashi 50, a wani fannin kuma kyauta ruwan Allah. Shi yasa abokan aikinmu na gidan rediyon suka zagaya a cikin garin Washa domin bincika wannan lamarin yadda yake
gudana. Da yawan al'umma da muke da su a cikin wannan ƙasa tamu, kuma don inganci a bisa kan maganar kiwon lafiya, kuma da kawo sauƙi ga masu ƙaramin ƙarfi. A zaman majalisa na ministori na ranar 22 da watan 8.
Ko yau kyauta ne a 100% ita aihuwa wannan dama. Wancan magani ko na babba wannan 50% da aka rage sosai mutane suna jin daɗi. Sai mutum ya kankanin zai biya, zai ɗau jika da 20 ya ba da ko kuma jika 2 da 20 ya zo aka ce mai a'a ba haka nan ba ne ba, kaza ne an rage kaza, kenan kawai rabi ne zaka ba da. Sai ya ce to yaushe aka nuna ce wannan sauƙi ne gwamnatin wannan ta bado mana godiya, ya ji daɗi, ya ji daɗi.
Ana amsar dala 120 kenan, kuɗi ya zo rabi. Kuma wajen maganar aihuwa musamman ma abin da ya yi muhimmanci duka gaba ɗaya totalama aka ɗauka dukkan matar da ta zo ta aihu kyauta ne. Kuma muna yi wa wannan gwamnati mai alhurma godiya da fatan Ubangiji Allah ya kama musu, Ubangiji Allah ya ida musu nihinsu.
Al'ummar garin Washa sun kawo safifiyar godiyarsu ga hukumomi na wannan ƙasa tamu a bisa kan wannan ƙoƙari da suka yi na rage wannan kuɗaɗe na.
Addu'a bai da yawa, tunda addu'a aka ce cikin Alkur'ani ma shi ne makamin umuri. Mun samu umurni daga shugabanninmu kar a gaji da addu'a. Addu'a shi ne ke riƙe da ƙasar ta. Ko cikin wannan hali da muka shiga, ba wani ƙarfi ne ya sa muka samu muka dace sai ƙarfin addu'a. Kenan jama'a kar a gaji, kar a gaji. In duk wani irin taro ne aka yi, in sallah ce aka yi a masallaci, in zanen suna ce aka yi, in rasuwa ce mutane suka gamu, mutane dai kar a gaji. Kuma muna fata Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar tamu. Allah dai ya rufa muna asiri.
Daga nashi waje, mai daraja sarkin Kance da sunan al'ummar Kance ya kai safifiyar godiyar shi zuwa ga magabatan ƙasarmu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, bugu da ƙari shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine game da fafutukar da suke yi na kyautata jin daɗin al'umma da kowane lokaci. Bayyana muku da cewa an ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu saboda samun ci gaba mai ɗorewa. Magatakarda na Departementin Kance da mai daraja sarkin Kance sun ƙara jan hankalin jama'a na a ci gaba da yin addu'o'i zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
Kamar yadda kuka sani, ana dab da shirye-shiryen aikin hajin bana. Kamfanin aikin hajji da umara na Alhidaya ya kira wani taron manema labarai a yau ɗin nan a can unguwar Zabarkan a cibiyarsu. Domin jin ƙarin bayani ga rahoton da muka haɗa a kai. Shi dai wannan taron manema labarai da shugabar kamfanin Alhidaya Madam Sabo Hajiya Baraka ta yi kira sun yi shi ne domin tunatar ma maniyyatan hajin bana da su fara rajistan sunayensu kamar yadda za ku ji ta bakinta.
Kowa ya sani aikin hajji yanda aka yi shi a bara, don ka an samu matsaloli, amma a cikin matsalolin ne wanda za a yi gyare-gyare shine na farko shine rejista. Duk abin da za a yi idan ba a yi rejista ba, to ba a samun tahiya. Shi yasa ya ba da muryar shi babba da cewa 'yan ƙasar Nijar duk inda suke, ko a Nijar ko a ƙasashen waje, ko waɗanda suke da niyya su zuba ma wa'ansu ko su biya musu, ko kuma waɗanda suke da niyyar tahiya, ya kamata su zo su rubuta kahin Disamba 31 da watan nan. Ya kwatanta mana cewa wata 3 ne rak kenan, ba mu da komi sai shirin wannan aikin haji. Duk wanda ke da niyyar tahiya Makka to ya yi ƙoƙari ya zo ya rubuta. Shine abin da kwamsar ya faɗi 31, 30 da watan Septemba jiya da ya huce. A wannan taro da ya yi kuma mu kuma mun kwatanta mishi insha Allah za mu kama mishi 100 bisa kan 100, saboda yana kamawa cikin tahiyar aikin haji tare da ayyukokin haji da umara da kamfanonin da suke aiki. Cikin shi ne mu Agence Alhidaya muka fito mu ma mu ƙara shaida ma duniya, mu ce musu cewa an buɗe aikin haji, mutane su yi ƙoƙari su zo su rubuta.
Kamfanin aikin hajji da umara na Alhidaya na taka rawar gani sosai a fannin kula da alhazan yadda ya kamata, inda a kowace shekara kamfanin yakan kula da samar ma alhazan masauki mai kyau, abinci, sannan kuma ga jami'an da ke yi ma alhazai hidima, encadreur kenan, waɗanda dare da rana ke bin alhazai sau da ƙafa a wuraren ibadarsu domin tabbatar da cewa komai ya tafi daidai. A shekarar bana ma, domin jaddada irin wannan kyakkyawan aikin, tuni kamfanin na Alhidaya ya fito da tsarin ba jami'an kula da alhazan encadreur horo.
Mu kamfanin Alhidaya za mu fara formation kamar yadda kuka ga na encadreur in Allah yarda ran dimanche muna formation encadreur daga ƙarfe 9 zuwa na sahe zuwa ƙarfe 6 na maraice insha Allah. Amma za mu buɗe makaranta nan cikin CEGD, za mu fara makaranta ta alhazai kamar yadda muka saba yi, kamar yadda muke yi. Wanda ya rubuta gurinmu da wanda ke da niyyar zuwa Makka, da kuma ma tun da ya zama ginshiki ne na biyar na addinin Musulunci, ya kamata ka san da shirin shi kahin ma ka tahi. Ko ba ka tahiya, to ka zo ka samu formation ke. Yana da muhimmanci ka ɗauki formation, kuma kyauta muke yin shi, mun ma amsan ko dala ga wanda ya rubuta gurinmu da wanda bai rubuta gurinmu ba, da hawa yau wanda ke sanin cewa ya kamata ya san wannan abubuwan da ke cikin addinin Musulunci kashi na biyar, ya kamata ya san shi. To muna kiran su su zo nan CEGD insha Allah a yi a ba su formation bita in Allah yarda.
A ƙarshe, kamfanin Alhidaya na kira da babban murya ga maniyyata ko wani duk wanda ke da niyyar zuba ma wani ɗan uwansa kuɗin haji, to ya gaggauta kada lokaci ya ƙure, ya je cibiyar Agence Alhidaya da ke nan babban birnin Yamai ko kuma a rassansa da ke cikin jihohin Nijar. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na suka taimaka mini, ni da na shirya na gabatar, Zula Gambo, nake ce muku mu kwana lahiya.